Masu mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman al'amura na Kannywood. Mun gode. Shekaru 50 ina yin fim, amma ₦2,000 ko 3 ake bani a duk fitowa. Ladin Haruna, shahararren 'yar wasan Hausan nan wacce ta fi fitowa a matsayin uwa ko kaka a masana'antar Kannywood, Ladin Cima Haruna, ta koka game da yadda ake biyan ta kuɗi idan ta yi harkar ta ta fina-finai a masana'antar Kannywood. Ladin Cima, wacce a baya ake kiranta da sunan Tambaya, ta bayyana kokenta ne a wani shiri na BBC mai suna Daga Bakin Mai Ita, da aka tattauna da ita, aka tambaye ta me yake faruwa akan rayuwarta da harkar fina-finai. Haka ta bayyana wa BBC. Dattijuwar, wacce take ta kwashe sama da shekaru 50 tana harkar fim, ta ce ba ta taɓa shiga matsalar da ko yanzu ta tuna sai ta yi kuka ba, wato matsalar rashin muhalli. Banda Allah ya tsare ni yanzu, da tun ina bakin bata ina kwana sakamakon matsalar da na shiga, amma Allah ya rufa min asiri, na faɗa wa mutane kuma Allah ya kawo mafita. Bayan an tambaye ta ko ya aka yi bata tara abin da take samu ba don mallakar muhalli, sai ta kaɗa baki take cewa ai babu abin da zai zauna, nawa aka bani balle in tara? Ban taɓa yin fim an bani 50,000 ko 30 ko 20 ba, ₦3,000 ce ko ₦2,000 ko ₦5,000, iya abin da ake bani kenan. Ta yaya zan iya tara wani abu bayan akwai yara guda bakwai ina kula da rayuwarsu? Ina abin yake, me zai taru? To Allah ya sa mu dace. Kuma dai menene, Allah ya horewa kowa yadda zai yi har kuma ta kuma a ƙarshe ku subscribe wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Idan kuma ka subscribe tun a baya, har ka manta ka taɓa ƙararrawar sanarwa, idan mun ɗaura bidiyon mu ka samu damar samun shi. Mun gode.